Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya, kashi na 7. Jalal dawowa ya yi gurin Safna ya zauna daga gefe ya kalli agogo ƙarfe 1:11 ya ce, Safna, ina cikin wani hali yanzu, yaya zamu? Safna shiru ta dan bata fahimci me yake nufi ba. Safna, yaya ina magana kin min shiru? Yaya, to me zan ce maka? Ni fa tsoro nake ji kar Ummi ta ganni a nan, dan Allah ka bari na koma. Safna, bana son irin wannan maganar, ki bari, babu inda zaki. Tashi ki je ki alwala. Kallon Jalal ta yi ta ga ya ɗaura fuska, don haka ta miƙe jiki babu ƙwari ta shiga toilet. Lokacin da ta fito hawaye ne a fuskar ta fara ɓoyewa don kar Jalal ya gani. Shi ma tashi yayi ya shigo toilet ɗin, bai jima ba ya fito. Bayan sun ida sallah, Jalal ya buɗe ɗaya daga cikin akwatunan ya ɗauko mata rigar bacci mai kyau ya miƙa mata. Ki karɓa, kin karɓa ta yi ta ce, ya ce, ba da ke nake magana ba ne Safna, me yasa kike min haka? Kin ga fa dare ya ƙara yi yake yi. Kalar rigar ta yi da kan da ta okay kalar rigar ta yi ta ganta yar ƙarama, ko hannu ba ta da shi kuma ba za ta wuce cinyarta ba. Don haka ta ce, ni fa sanyi nake ji. Murmushi ya ce, sanyi sosai kike ji ko kaɗan? Da sauri ta ce, sosai. Jalal ya ce, yauwa, kin gama daidai kenan, karɓa ki saka, ni dama zafi nake ji, kin ga kenan za mu daidai. Mika hannu ta ta karɓa, ta tsaya ta rasa yaya za ta yi ta cire kaya a gaban Jalal. Jalal ya fahimce ta ya ce, Safna, ko na rufe ido na ne? Eh, ta ce da shi a hankali. Jalal ya juya baya rufe ido. Tana cikin saka riga Jalal ya ce, na buɗe kin gama? A'a, ban gama ba. Miƙewa ya fara tahowa yana faɗin, to ni gaskiya na gaji, kina so ido na yayi ciwo ne? Da sauri ta ɗauki zaninta ta cire, da ta cire tana ƙoƙarin ɗaurawa akan rigar. Jalal ya kama zanin ya ajiye shi a gefe. To tun daga nan fa labarin ya canza. Daga ƙarshe ma ɗaukan ta ya sa ta a gado. Safna kuwa tun tana dorewa ta ga abu na son ƙarfin ƙarfinta ta fara yin koke-koke. Jalal ya ce, Safna, kina son Ummi ta ji mu ne? Da sauri ta sa hannu ta rufe bakinta. Jalal kuwa ya ci gaba da abin da yake. Ni dai da na ga abin ya fi ƙarfi na, na saka hannuwana na rufe ido na. Zuwa can na ji Safna sai kuka take tana faɗin, Jalal, kashe ni za ka yi? Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni, wallahi na gaji. Wai ma haka kake baka da imani? Can na ji ta fara cewa Allah isa. Jalal bai bar Safna ba sai wajen ƙarfe 2:56 tana kwance a gefe don ki tsaye Jalal ya taɓa ta. Da ya kawo hannu za ta bige masa hannu. Zuwa can ta fara ƙoƙarin tashi. Jalal ya ce, ina zaki? Tafiya zan yi ɗakin mu. Ai ba inda zaki, a nan zaki kwana. Roƙon shi ta fara akan ya bar ta tafi, ita tsoronta Ummi take ji. Jalal ya ce, to na ji, tashi mu je ki wanka sai na raka ki. Ɗaukan ta yayi ya kai ta bayi dan kanshi da kanshi ya gasa ta. Bayan sun fito ta maida kayanta na jiya. Sai Jalal ya je bakin ƙofar Ummi ya kasa kunne ko zai ji motsinta, sannan ya juya ya ɗauko Safna ya kai ta har kan gadon su. Kairat kuwa na gefe tana ta sharar barcinta. Jalal ya ce, kin ga lokacin sallah ya kusa, kina yin sallah sai ki kwanta. Shi kuwa Jalal yana komawa ɗaki, cire zanin gadon yayi ya haɗa da rigar Safna ya wanke, sannan yayi wanka ya wuce masallaci. Washe gari da safe Ummi ta fito lokaci ƙarfe 7 na safe, wai ta gani take ta yi sammako. Ta doshi ɗakin Safna ta ganta kwance ita da Kairat sai barci suke yi. Ta jawo musu ƙofar ta fito. Jalal ko da ya fito bai tambayi Safna ba sai da ya fita ya dawo. Yana shigowa ɗakin su Safna ya dosa ya same ta ita da Kairat. Safna tana tsaye daga Jalal ya shigo, wurgar da wayan da ke hannunta ta yi ta shiga bayi da gudu. Jalal ya tsuguna ya ɗauka, ya matsa kusa da ƙofar ya yi ta bugawa, ya ji shiru, haka ya gaji ya tafi. Da daddare Jalal kasa bacci yayi kamar jiya, banda tunanin Safna babu abin da yake, don haka ya fara tunanin ya je ya ɗauko ta. Daga kai ya kalli agogo ƙarfe 12:37 ya miƙe ya fita. Yana zuwa bakin ƙofa ya fara buga a hankali har ya gaji ya koma ɗaki. Washe gari Jalal bai yi bacci ba, haka ya fito idon shi duk sun kankance. Ɗakin Daɗi ya shiga, anan ya sami Ummi, jikin Daɗi ya je ya kwanta. Alhaji ya ce, lafiya kuwa angon Safna, me ya faru ne? Daɗi, kaina ne yake ciwo kuma Daɗi, kuma Safna na fushi da ni, bata bata min magana saboda na mata laifi, kuma ta ƙi ta bari na bata haƙuri. Alhaji dariya yayi sosai ya ce, wai kai Jalal wani iri ne kai, kana yin abu kamar ba namiji ba, ji inda duk ka fita hayyacinka. Iye kamar zai kuka ya ce, ni dai Daɗi ka kira ta kawai ka bata haƙuri. Ummi ko a zuciyarta cewa take, na shiga uku, Jalal zai haukace akan Safna. Anya ko ba asiri ta mai ba? A fili kuwa cewa ta, Jalal na Safna. Alhaji ya kalli Jalal ya ce, duba duba nan Jalal, tashi ka zauna. Ka san yanzu za a yi yaya za a yi, tashi za ka yi ka je ka lallashi matarka, ko ma me ka mata ka je ka bata haƙuri, za ta saurare ka. Shiru yayi ya matsa fuska, ni dai Daɗi ka taimake ni ka bata haƙuri. Alhaji ya juya ya kalli Ummi ya ce, Zaliha.
Ke kika lalata yaron nan. Shagwaɓa ta masa yawa, kuma yanzu ke kin zame kin barin da shi. Dariya ta yi, wani irin na zame ni ma fa yana min. Alhaji ya juya ya kalli Jalal ya kawashi da dariya ya ce, Zaliha, maza kira min Safna, na ga abin babba ne. Ummi waya ta ɗaga ta kira Safna, ɗaurewa kawai take tana yashe baki don bin shawarar ƙawarta Madina. Safna ta shigo tare da sallama. Da sauri Ummi ta ce, zo nan 'yata. Safna ta ƙarasa kusa da Ummi. Ummi ta sa hannunta ta jawo ta ta ɗaura ta akan cinyarta. Ta ce, Safna, me Jalal ya yi miki da zafi haka ne? Ummi, ni bai yi min komai ba. Jalal ya ce, a Safna, na miki laifi, ke dai kawai ba za ki faɗa ba ne. Alhaji ya ce, zo nan Safna. Sauka ta ta koma gaban Alhaji kusa da Jalal ta zauna. Ya ce, koma me Jalal ya miki, ki haƙuri ki yafe mishi, kin ji? Ya san cewa ya yi laifi, kin ji ko? Daga kai ta Alhaji ya ce, yauwa Safna, haka ake so. Jalal kuwa bin Safna kawai yake da kallo. Alhaji ya ce, to Jalal, tashi ka ɗauki matarka ku tafi. Shi bai san cewa Ummi ta raba musu ɗaki ba. Bayan sun fita, Ummi na ta sauri ta bi bayan su, Alhaji ya dakatar da ita. Zaliha, ina da magana da ke. Ta koma ta zauna. Yace kina zuwa gurin su Baffa kuwa? A'a, kwanaki na je aka ce sun tashi. Alhaji, wani abu ne ya faru? A'a, ba abin da ya faru, amma me yasa baki nemi inda suke ba? Miƙewa tai za ta bar wajen. Alhaji ya ce, saboda ba su da kuɗi ko? Komawa tai ta zauna ta ce, ai ni dama tun da na ga 'yan uwanka sun zo bikin nan na san sai sun ƙulla min wani sharrin. Alhaji ya ce, ba su suka faɗa ma, Baffa da kanshi ya faɗa haka. Miƙewa tai ta ce, Alhaji, a ina ka ga Baffa? Ai ni tunani na san inda suke tun da tuni na san inda suke tun bayan koransu da suka da Ok, ai ni tuni na san inda suke tun bayan koransu da kika yi lokacin bana nan. Bayan sati 2 na dawo, tun kafin na shigo gida Jalal ya gaya min Baffa ya zo kin kore su. Abin ya bani mamaki, amma bai yi miki magana ba. Na nufi gidan nasa me sa su cikin mawuyacin hali. Baffa ba lafiya, mama haka. Sai yaya Rabi ce a kansu, ita ma kuka take. A nan take gaya min Saudatu ba ta nan, wanda har yau ba a ganta ba. Bayan na kai su asibiti kwanan su 3 aka sallame su. Tun da ranar na kai su wani gida da na saya. Baffa kin shiga gidan yayi wai bai son abin da zai sake haɗa shi da ke. Don haka na mai alƙawari ba zan gaya miki inda suke ba. Don haka na mai alƙawarin ba zan gaya miki inda suke ba. Sannan ya yarda. Duk wata nake zuwa ina kai musu kayan abinci. In taƙaice miki, har ɗaurin auren Jalal Baffa ya zo. Ina jira in ga ranar da hankalinki zai ya karkata gare su, amma sai na ji shiru kamar an shuka dusa. Don haka na ga in na barki a haka ban yi miki adalci ba. Amfanin zaman aure kenan, in ka ga wanda yake kusa da kai zai ɓata ka sa shi a hanya. Don haka in dai baki bi iyayenki ba to matakin da zan ɗauka ba zai yi miki daɗi ba. Kafin ya gama magana hawaye ne ya wanke fuskan Ummi. Kafin ya gama magana hawaye ya wanke ma Ummi fuska. Yanzu dama tuntuni ba a ga Saudatu ba, amma ba su neme ni ba. Lallai su Baffa sun yi matuƙar fushi da ni. Tsugunawa ta yi ta fara wa Alhaji magiyar ya raka ta ta nemi gafarar su. Alhaji ya ce, in dai ni ne ba zan taɓa kai ki ba, ki je ki nema da kanki. Shi ko Jalal bayan sun fita ɗakin sa ya nufa da Safna ya ƙara kwasan gara. Bayan ta yi wanka Jalal ya shiga. Kamar jira take, tana ganin ya shiga wanka ta miƙe ta leƙo, bata ga kowa ba a hanyar ta fito tsaf tsaf ta shige ɗakin su. Jalal ya fito bai ga Safna ba, don haka yana saka kaya ya fito. Daidai lokacin Ummi ta leƙa ɗakin Safna ta gani ko Jalal ya wuce da ita ɗakin sa. Tana ganin Safna hankalinta ya kwanta. Juyawa ta daidai lokacin suka ci karo da Ummi. Ganin Ummi yayi a birkice ya ce, Ummi, lafiya kuwa? Wucewa ta yi zuwa ɗakinta ta faɗa gado ta saki kuka. Jalal ya shigo ɗakin ya ce, Ummi, me ya faru ne? Miƙewa ta yi cikin kuka ta kwashe duk abin da yake faruwa ta gaya mishi. Daɗi ya kama Jalal, Allah ya karɓi addu'ar shi. Ummi ta fara tunanin iyayenta. Ya ce, Ummi, ki kwantar da hankalinki, ni na san gidan, zan raka ki. Ummi cikin sauri ta ɗauki gele ta ce, mu je Jalal. Jalal ya ce, Ummi, ki bari sai gobe mana. Eh, ai kana tare da uwarka da ubanka, dole ka ce na bari sai gobe. Jalal ya ce, Allah ya baki haƙuri Ummi, mu je. Sun fito kenan sai ga Safna da Kairat za su fita. Jalal ya ce, ina za ku? Kairat ta ce, waje za mu mu ga gari. Safna ko shiru ta yi. Jalal ya ce, koma gida. Kairat kuka ta fara, to ni Ummi zan bi. Ummi ta ce, zo mu je yar autata. Safna na kallo suka shiga mota, sai daga musu hannu take. Bayan sun isa Jalal ne ya fara shiga gidan, suna ta murna. Baffari yana tambayan Jalal, ya baka taho da amarya ba? Ko kana tsoron kar ta gani ne ta ce ni take so? Jalal dariya ya ce, Baffa, ni da baki ne fa, na bar su a mota.
A'a, banda abinka, ya za ka baro su a ƙofar gida, je ka ce su shigo mana. Waya ya ɗauka ya ce shigo. Shigowa ta da salama riƙe da hannun Kairat, idon ta hawaye ne kawai ke zuba. Baffa ya miƙe nuna Ummi ya ce Zaliha. Mama da ke tsugune tana zuba wa Jalal abinci ta sake kwanon ta ɗauko itace da ke cikin murhun ta fito tana faɗin ina Zalihar take. Baffa ya nuna Zaliha ya ce kin zo ki kore mu ne daga gidan da mijinki ya ba mu? Tsugunawa ta ta fashe da kuka tana faɗin Baffa na zo neman gafarar ku ne, don Allah ku yafe min. Bata rufe baki ba ta fara jin saukan ice a jikinta. Jalal sai faman ba Baffa haƙuri yake yi. Ya juya ya ga ana ta jabgar Ummi, miƙewa ya zo ya karɓi icen yana ba wa mama haƙuri. Baffa ya ce ta fita kar ta ƙara nufo inda muke. Shi ya daɗe da cire ta a cikin 'ya'yansa. Wani makocin Baffa ne ya ji hayaniya ta yi yawa ya zagayo, me ke faruwa ne? Baffa ne ya fara gaya wa makocin shi Malam Buba, ya ce kin yi kuskure yarinya. Nan ya shiga ba Baffa haƙuri, amma Baffa ya ƙeƙashe ya kasa haƙura. Ummi sai faman share hawaye take. A hankali mutane sai taruwa suke, an yi an yi su haƙura suka ƙi. Jalal ya tsuguna ya riƙe kafar Baffa yana roƙon shi. Baffa ya ce miƙe Abdul, idan ina kallon ka gani nake kamar mahaifinka ne, zan yafe wa mahaifiyarka amma da sharaɗi. Sharaɗin ko shine kar ta ƙara zuwa inda nake har sai ta nemo min ƴata Saudatu. Ummi saka hannu ta yi aka yanzu a ina za ta nemo wadda ta yi wajen shekara 20 da ɓata. Bayan sun dawo gida Ummi da gudu ta shige ɗakin ta, banda kuka ba abin da take. Jalal ma ɗakin shi ya shiga ya fara zubar da hawayen baƙin ciki, amma kuma me Ummi ita ta jawo kanta. Haka ya kwanta yayi ta kuka. Kairat ma duk da yake tana da ƙarancin shekaru sai da ta shiga damuwa ganin abin da aka yi wa umminta. Da daddare Safina ta fito falo ta zauna, yau abin mamaki Jalal ko a waya bai neme ta ba. Ta yi ta zama ita kaɗai har ta gaji ta wuce ɗakin su. Kasa barci ta yi, bata san tana matuƙar son Jalal ba sai yau. Sai jiyu take a gado, gaskiya tana son ganin mijinta. Ɗaukan waya ta yi ta kira Jalal har sau huɗu bai ɗauka ba. Gani ta yi ba za ta iya jura ba. Ta miƙe zuwa ta yi ta taɓa Kairat da ke kwance a kan gado, da sauri ta zabura. Safina ta ce dama baki yi bacci ba? Wai yau me ya same ki tunda kuka dawo sai faman fushi kike? Duk da ƙarancin shekarun Kairat sai ta ji ba ta son ta faɗa wa Safina abin da ya faru. Don haka ta shiga tunanin me za ta faɗa wa Safina. Can tunanin Jalal idan Yaya Jalal idan bai son ya faɗi gaskiya sai ya ce kansa ke ciwo. Don haka da sauri ta ce anti kaina ne yake min ciwo amma ya min sauƙi. Safina ce sannu da sannu, da kuwa aikin ki zan yi, gashi kin ce kanki na ciwo. Ai yayi sauƙi. Tashi ta yi ta ce ina zaki aiken gun Yaya Jalal? Eh, ki je ɗakinsa ki ga lafiyarsa ƙalau, sannan kuma ki ce mai na ce ina gaida shi. Da gudu ta nufi ɗakin Jalal, Ummi na kwance tana ta faman aikin kuka. Ta ji takun tafiya ta ce a zuciyarta wannan ba tafiyar Jalal ba ne. Da sauri ta miƙe ta fito. Hango Kairat ta yi ta bar ƙofa Hango Kairat ta yi ta ba ƙofar Jalal ta ce ke kuma ina zuwa? Ummi anti Safina ce ta aike ni gun yaya. To na ji, je ki karki daɗe. Tura ƙofar ta ta shiga ta same shi yana zaune ya haɗa kai da gwiwa. Zuwa ta dab da shi ta zauna ta kira sunan shi, yaya baka da lafiya ne? Dagowa ya cikin faɗa ya ce ke fita ki bani wuri. Kairat ta ce yaya fa anti ce ta aiko ni. Me ta ce? Ta ce wai tana gaishe ka. Daɗi ya ji har ransa, wannan ne karo na farko da Safina ta tuna da ta damu da shi, amma sai dai yau baya cikin farin ciki. Ya ce Kairat ki ce mata ina ansawa. Juyawa ta da gudu Jalal ya sake tsayar da ita ya ce ki ce mata na ce ta bar wayarta a kunne zan kira ta. Ummi ma na zaune a falo Kairat ta fito ta wuce ta shiga nasu ɗakin. Da sauri Safina ta ce me ya ce miki Kairat? Ta gaya mata abin da ya ce. Tunani ta shiga gaskiya akwai abin da yake damun Jalal. Haka ne ta ta kiran Jalal ya kira ta. Ta jiran Jalal ya kira ta ji shiru har gari ya waye. Ƙarfe 8:30 Ummi ta shiga ɗakin Jalal ta same shi ya gama shirya ta ce yauwa Jalal dama so nake ka raka ni gidan Yaya Rabi. Ummi da yau ina son na koma ofis ne, kin ga tun biki ban koma ba har daɗi yayi faɗa. Jalal ina cikin wannan halin har kake maganar ofis, har ina tunanin kana tausaya min. Jalal ya ce Ummi ba wai bana tausaya miki ba ne, dama tsoro nake ji kar ran daɗi ya ɓaci, amma ba komai za mu je. Suna fitowa falo ya ce Ummi bari na je na ga Safna. Ɗorewa sai ta ce to kar ka daɗe. Yana shiga ya ce kai da je ki falo, da gudu ta fita. Shi kuwa Jalal zuwa yayi ya hau kan gado ya ɗaga Safna da ke kwance ta rufu da bargo, fuskarta duk da hawa. Ya ce Safna me ya faru? Da sauri ta ce ba kai ba ne kake ɗaukan wayana kuma ka ce za ka kira ni amma ka ki kira.
Ɗaukan ta ya ɗaura ta a jikinsa. Ki yi haƙuri Safna, ban san kin kira ni ba, kuma jiya bana jin daɗi ne shi yasa baki ganni ba. Safna, dama zaki shiga damuwa idan baki ganni ba. Tura kanta ta yi cikin ƙirjin shi tana dariya, shi ma ƙara matse ta yayi yana dariya. Suna cikin haka sai ga Kairat ta shigo. Da sauri Jalal ya ajiye Safna ya ce, ke ba cewa ne ki je wurin Ummi ba? A tsorace ta ce, Ummi ce ta ce na dawo na zauna. To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like, mu haɗu a page na gaba.